Tafsirin Suratul Baqara. Jiya muna bayani ne kan aya ta 129 a cikin wannan surar, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari game da addu'ar nan da Annabi Ibrahim ya yi ma mutanen Makka, musamman ma waɗanda suke jinin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ya ce, Rabbana wa fihim rasulan, ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, ka aiko manzo a cikinsu. Aka ce fihim, cikin mutanen na Makka, ka aiko rasulan, manzo. To ba mamaki sai wani ya zo daga Yahudawa ya shigo garin Makka ya ce ai shine manzon. Sai Allah ya ce minhum, kuma ko a cikin garin Makka ɗin minhum ya kasance yana daga cikin zuri'ar Annabi Ismail. Ba wani baƙo ne zai zo da waje ba, a'a, manzon cikinsu zai fito. An gane? Yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, wanda muka yi bayani a jiya cewa ayoyin nan da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne Alƙur'ani ko? Wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma karantar da su alkitab, shine littafin Allah, wato Alƙur'ani. Kun ga yana karantar da su littafin Allah, inda muka yi bayani akan cewa Ƙur'ani babu shakka littafin Allah ne. Bincike na jiya da na yau duka sun haɗu sun tabbatar da cewa Ƙur'ani littafin Allah ne, kuma ɗan adam ya yi kaɗan da ya zo da littafi kwatankwacin shi. Wallahi da zai yiwu a zo da irin littafi kwatankwace Alƙur'ani, yadda Yahudawa ke adawar musulunci, da yanzu sun zo da iri shi, da yanzu an yi iri ne daban-daban. Wannan ya fara rubutawa ya mutu, wancan ya gada, wallahi da yanzu sun zo da littafi mai kama da shi. Amma tun sadda aka saukar da Alƙur'ani shekara 1400 da suka wuce, ana ƙalubalantar duniya, amma shiru kake ji kamar an shuka dussa. Wannan ko me yake karantar da mu? Babu shakka yana karantar da mu Alƙur'ani ya wuce ɗan adam ya ƙirƙiro shi ko? Kamar yadda kwamfuta ta gwadi. Kafirai ne Kirista suka sa Alƙur'ani a cikin kwamfuta, suka ɗebi wani ɓangare na Alƙur'ani kurum, wani angul daga cikin Alƙur'ani, suka auna shi. Sa'annan suka ɗauki duniya ga baki ɗaya da rana da wata da taurari da dukkanin abubuwa waɗanda suke cikin sararin samaniya, waɗanda muke gani da waɗanda ba mu gani, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Suka ce kwamfuta ta auna musu, ta gwada musu shin wanne ne ya fi sauƙi a ce ɗan adam ya yi shi. Kwamfuta ta auna, ta auna, ta lissafa, sai ta nuna cewa ya fi sauƙi a ce ɗan adam shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu ga baki ɗaya, bisa ga a ce shi ya halicci Alƙur'ani. Suka fito da wannan binciken, suka tabbatar da shi, kuma duniya ta tabbatar da hakan ta faru. Sai dai kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so ko? Tare da haka dai suka ce kuma ba za su iya barin addinin su su dawo ga musulunci ba. Ga jarida ta coci wadda cikin coci ake buga ta, Awake Magazine, wadda da farko ta ce akwai wuraren 5,000 errors in the Bible, ta dawo 20, har da ƙarshe aka ce there are about 50,000 errors in the Bible. A coci ake buga wannan jaridar kuma ta ambaci haka. To me ya kamata su yi tun da dai akwai kurakurai cikin Bible? Sai su aje shi gefe ko? Don shi na Martin Luther, wanda shi ma kashe shi aka yi, ya ce the most dangerous book on earth is Bible. Mafi hatsarin littafi a doron ƙasa shine Bible. Ya ce don haka ku sanya shi cikin loka, ku sa makulli ku rufe, kada ku buɗe shi domin ba zai kawo muku alkhairi ba. To littafin Allah shine Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alƙur'ani, wal hikimata, da kuma hikima. Abinda ake kira alhikimatu a nan shine sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zantutukan shi da ayyukan shi da siffofin shi da abubuwan da aka aikata gaban shi bai yi hani ba ko?
Waɗanda su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko ga littattafai nan cike da hadisan. Ka ɗauko littafin Sahihul Bukhari, ga Sahihu Muslim, ga Sunanu Abi Dawud, ga Aljami na Tirmizi, ga Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, ga Sunanu Ibn Majah. Wayan ga su a kutubu sita ko? Ba nan ɗaya suka tsaya ba. Akwai littattafai waɗanda ma sun gabaci waɗannan littattafan shida. Akwai littafin Muwatta na Imamu Malik, akwai sunan, ga sunan masu yawa, su Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, akwai Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, akwai Sunanud Dara Qutni, akwai Sunanud Darimi, ga sunan, akwai masanid irin Al-Musnad na Imamu Ahmad, akwai Musnad na Abu Dawud al-Tayalisi, sannan akwai Musnad na Baqi bin Makhlad. Akwai littattafai, ga su ga littattafai na waɗanda suke kiran kansu sahihi, irin su Sahihu Ibn Hibban da makamantansu. Littattafai ne dai waɗanda suke masu tarin yawa, waɗanda dukkaninsu hadisan Annabi ne ke ciki. Duk da yake daga cikin hadisan, cikin wasu daga cikin littattafan, ana samun waɗanda ba su tabbatu ba, ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka musulmi sai mu rungumi waɗannan littattafan, mu karance su, mu fitar da hadisan da suka inganta mu yi aiki da su, waɗanda ba su inganta ba kuma mu watsar da su. Domin babu yadda za a yi mu ci nasara irin wannan kisan kiyashi da ake ma musulmi a yau, irin wannan yaƙin wanda aka ƙullo aka ɗarmu al'umman musulmi, sama ta yi jajir, ana zubowa da iska wanda yake tafe da duwar watsu da zafi ga al'ummar musulmi a yau. To ba za mu fita cikin irin wannan yanayin ba wallahi face sai mun rungumi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu yi zaɓi, duk abin da Annabi ya zo da shi mu rungume shi, mu yi aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ke cewa fa ma atakumur rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu, dukkanin abin da manzo ya zo muku da shi, ba a keɓe ku ɗaya ba, ga baki ɗaya, fa ku zuhu, to ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ku ya hane ku da shi, fantahu, to ku hannu. Kun ga Allah ya ba mu lasin ko cikin Ƙur'ani na cewa mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin wani zai ce, to ni dai gaskiya Ƙur'ani ya ishe ni, duk abin da na gani cikin Ƙur'ani zan yi aiki da shi, amma ba zan yi aiki da hadisi ba. To ba za ka iya aiki da Ƙur'ani ba sai ka yi aiki da hadisi, domin Ƙur'anin shi ya ce a yi aiki da hadisi. Shi ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. A wani gurin ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim, cewa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Don haka duk wanda ya bi Annabi ba zai ɓace ba, duk wanda ya riƙi hadisan Annabi ya yi aiki da su ba zai ɓace ba. Amma babu taɓewa mutum ya riƙi Alƙur'ani ya ce na wurga hadisi gefe. Ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke da wannan aƙidar, da yawansu sun waye gari yanzu ko sallah ba su yi. Wasunsu sun ce sallah guda ake yi ga sati, ita ce sallar Juma'a. Wasu kuma sun ce sallah kawai idan ka tashi yin sallah ka ɗaya zo ka yi abikka ka hita ka wuce, babu adadin raka'o'i na kowace sallah, babu wani bayani na ga abin da za a karanta cikin sallar ko menene, kawai dai ka yi karatun kawai ka wuce. Wasu ma sun ce ka ɗaga hannu ɗaya ka yi addu'a, shi ake nufi da as-salat. Don haka suna nan cikin duniya yanzu haka, ƙasashen Amerika da sauran Yahudawa sun ɗaure musu gindi.
Suna buga musu littattafai kyauta, ana zagayawa da littattafan cikin duniya domin a yada wannan mummunar aƙida ta cewa za a bi Allah amma ko ba za a bi manzon Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Wanda mutanen suna ta ƙara yawa. Yau kusan shekaru 14 da suka wuce, na taɓa haɗuwa da masu wannan aƙidar. Suka zo mini cewa ai suna kula da yadda nake tafiyar da al'amura, don haka suna gayyata ta zuwa ga wannan fahimtar tasu. Ai za a bani mota, za a bani kuɗi, za a yi mimme, kuma za a kawo min littattafai in karanta. Ni ce a'a, ni ba ni da buƙata. To haka al'amarinsu yake, suna nan suna zagaye suna biɗar mutane. Idan ka fita a nan makwabciyar Najeriya, ƙasar Nijar, wallahi za ka yi mamaki. Idan ka riƙe ganinsu za ka yi mamaki. Suna nan sun ce su sun yarda da Allah, kuma za su bi Allah, amma Annabi Muhammad bai isa su bi shi ba, bai isa ya fassara musu Alƙur'ani ba. Shi malamin da ke fassara Alƙur'ani yana karantawa ya isa ya fassara, amma kuma Annabi bai isa ba. Mu ko mun ce musu tafsirin Alƙur'ani mai girma ana samu ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa mufassirul awwal, idza jaa tafsiruhu fala yultafatu ila tafsiri ahadin min alalamin. Idan tafsiri ya zo daga Annabi, to ba mu juyawa mu kalli na kowa, muna na riƙe da sunnar nan ta Annabi. A ƙarƙashinta ne aka haife mu, kuma a cikinta ne muke rayuwa, kuma muke roƙo Allah ya kashe mu a cikinta, kuma ya tayar da mu gobe kiyama a cikinta. Don haka wajibi ne ga musulmi ya yi riƙo da Annabi. Bayyuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatawa, ya ce kada in haɗu da wani daga cikinku gobe kiyama wanda a nan duniya ya yi kwance bisa ga gado ne na sarauta, ya biɗi kujera, ya ɗora ƙafa bisa ƙafa, yana kiɗin ƙafa, yana kiɗin kai, a zo mishi da hadisi daga gare ni, ya ce a'a, shi dai ƙur'ani ya ishe shi, bai aiki da hadisi. Ya ce to irin wannan kada ko ya dube ni a gobe kiyama. Kuma Annabi ya ba mu labari ire-irensu, ya ce inna ummati ya atuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min asaril wudu. Al'ummata za su zo gobe kiyama suna da wani tambari, suna da wasu alamomi da nake gane su da shi. Gurran suna masu farar fuska, muhajjalin suna masu farfarun ƙafafuwa da hannuwa. Fuska za ta yi kamar fluorescent, inda duk ɗan al'ummar Annabi yake idan ya tsaya zai zama kamar fluorescent. Gaban nan na alwala da yake wankewa za su zo suna ƙyalƙyali, suna haske. Ya ce to a nan zan iya gane al'ummata cikin taron ƙiyama. Ya ce sai in ta jawo mutanen al'ummata, wa ana faratuhum ila haudi. Ya ce ne zai yi musu jagora har zuwa ga tafkina na Alkausar, tafkin da wanda duk ya sha daga cikin ruwan shi to bai kishirwa har abada. Da ka kurba shi baka koma jin kishirwa har abada. Ruwan shi sun fi madara fari, sun fi zuma zaƙi, sun fi daɗi daɗi. Kofukan da suke gewaye da wannan tafkin sun fi taurarin da ke cikin sama yawa. Su ko taurarin nan da ke cikin sama, da za a ba kowa tauraruwa tiriliyan 100, to da waɗanda za su rage sai sun fi waɗanda aka rabe yawa saboda yawansu. Don haka haka tafkin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. To Annabi ya yi jagora, ana tafe zuwa ga tafki, sai ga ɗaya wasu mutane suna juyawa, suna rugawa, suna sheƙawa da gudu, gudu kawai suke ta yi. Annabi yana halumma halumma, kai ku dawo, ku tsaya, ku dawo. Sai a ce mishi ai qad baddalu ba daka ya Rasulullahi, an kore su ne saboda sun hurhura addini bayan wucewarka. A lokacin da kana nan idan ka ce a yi, kana cewa a aikata abu kaza, su Abubakar As-Siddiqul Akbar za su miƙe su aikata. Kana cewa a daina kaza, su Umar Al-Faruq za su daina.
Haka tafiya ta ci gaba da tafiya har aka kai ga waɗannan mutanen, waɗanda idan aka ce musu ƙala Rasulullahi su ce ba za su ji ba, ba su aikatawa. A haka ma suka ce Kala Kato ko? Wane ne ƙaton a wurinsu? Shi ne annabi. Tunda idan ka ce musu ƙala Rasulullah sai su ce ai Kala Kato ne. Don haka su a wurinsu ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci su kire shi da sunan ƙato. To ya za a yi su yi tunanin annabi ya gargada tare da su a je tafki Alkausar a sha ruwa? Don haka sai a kore su, a faɗa ma annabi ai sun furfura, su ne masu cewa Kala Ƙato idan an ce musu ƙala Rasulullah. Ana faɗi haka fa sai annabi ya ce fasuhuƙan fasuhuƙan, ai can da su, ai can da su, ba ni ƙaunar su ko ba ni son ganin su. Ya kake ganin wanda annabi ya ce a kore bai son ganin shi a gobe kiyama? Anya zai samu tsira? Kun ga ba zai taɓa samun tsira ba. To a haka irin waɗannan mutanen za su ƙare. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba littafi na ƙur'ani ɗaya ya karantar ba, a'a, sai da ya karantar da alhikima, alhikima kuma ita ce as-sunna. Sai da ya karantar da littafin Allah, sa'an nan kuma ya karantar da sunna, wadda ita ce fassarar littafin na Allah. A cikin Alƙur'ani za a ba da a ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah. Ya ake yin sallar? Kana gwada muna cikin Ƙur'ani inda aka ce a yi subahim raka'a biyu, a zuhur huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, a yi sallar juma'a raka'a biyu? Duka babu shi a cikin Alƙur'ani, cikin hadisai yake. Ashe wanda bai yarda da hadisan ba kenan waɗannan sallolin bayyansu, sai dai ya bar kuɗa ya abin da ya ga dama ko? An samu mutane da dama da Amerika ta ɗauka ta je ta yi brainwashing nasu, aka karantar da su larabci mai zurfi, aka karantar da su ƙur'ani, aka karantar da su hadisi, wanda da yawa daga cikinsu ma sai da suka haddace Alƙur'ani. Sa'annan aka cusa musu wannan aƙidar, aka gamo su da kuɗi, aka ba su tsaro, aka ba su dukkanin wani abu na taimako, suka zo suka ci gaba da yaɗa irin wannan aƙidar, wanda a ƙasar Indiya akwai musulmi sun fi su miliyan 20 masu irin wannan aƙidar. Akwai ƙasashe na Turai da dama, mutum ya musulunta sai su zo bishi da irin wannan fahimtar, sai su kwashe shi. Ana a haka sai kaga ya dawo yana zargi. Wani ma daga cikinsu idan an ce Imamu Malik sai ce Makiyal ko? Makiyal yake ce ma Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, amirul mu'minina fil hadis. Wanda mukan wallahi a wurin 'ya'yan sunna Imamu Malik babban malami ne mai girman daraja. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara rubuta littattafan hadisi ko? Akwai na farkonsu shine Ibn Shihabin Az-Zuhri, awwalu jami'ul hadisi wal asar, awwalu jami'il hadisi wal asar Ibn Shihabin amirul lahu Umar, wa awwalu jami'in lil abwabi jama'atun fi asrin zuktirabi kabni Jurayjin wa Hushaym Maliki, kamar yadda Imamu Suyuti yake faɗi a cikin Alfiya. Wanda ya fara rubuta littafin hadisi a duniya shine malamin Imamu Malik wanda ake kira Ibn Shihabin Az-Zuhri. Kuma ba wai sun aje Ƙur'ani gefe ba, sun ɗauki hadisi, a'a, mahaddata Ƙur'ani ne ga baki ɗayansu. Ibn Shihabin da radda ya fara buɗe Alƙur'ani ya duba, cikin kwanaki 80 ya haddace Alƙur'ani. Don haka mahaddata Alƙur'ani ne, masana Alƙur'ani ne ciki da waje. Umar bin Abdulaziz shi ya ce ya rubuta littafin na hadisi. Bayan wucewar shi kaɗan sai wasu malamai suka dawo suka rubuta littattafan na hadisi bisa ga babu ba na fiƙihu, a ce babin sallah, babin azumi ko da makamantan wannan. Su ne kamar Ibn Jurayj, akwai Hushaim, sannan kuma akwai Imamu Malik, waɗanda su suka fara. Imamu Malik ya karantar da ɗalibai masu yawan gaske, wanda makarantar shi saboda gwaggoriyon da ake wajen karatu har mutuwa ake yi.
Makaranta ce wadda ake zuwa daga ko'ina faɗin duniya ana ɗaukar ilimi, wanda daga cikin ɗaliban shi aka samu waɗanda suka karantar da su Imamul Bukhari. Cikin ɗaliban Imamu Malik na aka samu malamai Imamul Bukhari ko? Su Abdullahi ibn Maslama bin Qa'anabi al-Qa'anabi da ire-irensu, su Abdullahi ibn Yusuf da makamantansu, suna da yawa waɗanda suka karantar da ainihin Imamul Bukhari, kuma suna cikin ɗaliban Imamu Malik. Suna da yawan gaske. Suka yi sunna aiki wanda yake gagarumi, wanda Allah ya halicce su ne kurum don suwa addini ne aiki. Ha mutumin da zai zaunawa ya haddace hadisi miliyan 3, wace irin ƙwaƙwalwa ce? Kai kanka ka san dai zaɓi ne na Allah ko? Wannan kuma shine Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru fil mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal. Daga farko ya ce ya haddace hadisi miliyan 1. To gabanin ya mutu sai da ya ambata ya ce wallahi abin da ke cikin kanshi sanadan wa matana hadisi miliyan 3. Su ne waɗanda ma in sun shiga kasuwa sai dai su rufe kunnuwa, domin kada ya haddace cinikin da ake yi cikin kasuwa. Duk abin da ya zo za su haddace ne kurum. Don haka yan uwa musulmi, biyar hadisi wajibi ne gare mu. Akwai ayoyin Alkur'ani masu yawa waɗanda malamai sun saba karanta mana su, babu buƙatar sai an tsawaita, waɗanda suke karantar da mu cewa lalle sai an bi Alkur'ani kuma sai an bi sunna. Wanda ma duk ya raba Ƙur'ani da sunna, to kamar yana son ya rushe kalma ta shahada ko? Domin baka cewa la ilaha illallah kai shiru, sai ka ce mi Muhammadu Rasulullah. To ka bi Allah sannan ka bi manzo Allah ko? Allah na cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku bi Allah sa'an nan kuma ku bi manzon Allah. Allah ya ta ambata mana wannan. Kai wani gurin ma cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يطع الله ورسوله فقد ضل ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini namiji, wala mu'minatin, haka ma ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumina mace. Sai aka zo da shi na kira mu'minin da kuma mu'minatin ko? Sannan can gashi an zo da abin nan ma'an nafiya, wanda malamai sun san da wannan ka'idar. Idan na kira ta zo cikin siyaƙi na nafi, me take fa'idantarwa? Kun ga tana fa'idantar da gamewa, shine ta ummu, tana gamewa ga baki ɗaya, cewa muminin nan ko Abubakar As-Siddiq akbar ne, ba a ɗebe ko ɗaya ba. Ba abin da ka yiwa ba ne ga mumini namiji kowane iri ne, wala mu'minatin, kowace irin mumina ce kuma. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, sai ba a ce idza qada Allahu amran ba ko? Idan Allah ya hukunta al'amari cikin Alqur'ani, wa rasuluhu da manzon shi cikin hadisai, to ba abin da ke yiwa ba ne ga mumini namiji ko mumina mace an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zamanto zabi ya kasance gare su. Da an ce qala Allahu sai ka ce samina wa atana. Haka ma da an ce qala Rasulullahi ka ce samina wa atana. Domin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an ka ce. Sannan annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Don haka wanga umumi ne. Shi yasa wani lokaci Abdullahi bin Abbas ana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani na cewa qala Abu Bakrin As-Siddiq, sai ce wallahi an kusa a mana ruwan dora watsu da sama, ina ce maka qala Rasulullahi kana ce mini qala Abu Bakrin. Don haka manzon Allah yana da cikakken lasisi na abi shi, kuma duk wanda ya bi shi wallahi ba zai ɓace ba.
Sannan yi ma manzon Allah da'a yi ma Allah da'a ne ko? Man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya ma manzon Allah da'a to faqad ata Allah, tabbas ya yi ma Allah da'a. Don haka in manzon Allah ya ce ka yi, idan kai ka yi ma Allah da'a, to mafhumul mukhalafa, idan ya ce ka bari ka ƙi bari fa, ka saba ma Allah kenan. Tunda yi mai da'a yi ma Allah da'a ne, to bijire mishi fa bijire ma Allah ne. Ashe ko Qur'anin baka bi ba idan dai baka bi hadisan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ga littattafai nan da aka rubuta birjik na hadisi waɗanda za ka karanci ilimi ɗanye-ɗanyen shi daga bakin mallayan anil hawa, wanda bai magana ta son rayuwa. Duk abin da ka ji ya furta ya ambata, in huwa illa wahayin yuha, wahayi ne wanda aka yi mishi daga Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙe sunnan nan ta annabi jabau-jabau, domin ku ya ba mu labarin nan gaba sai an kusa a fizge ta daga hannun mutane, a riƙa ɗora mu akan fitintinu daban-daban, mai ta yaƙin juna, wanda wannan yana daga cikin plan na Yahudu. Idan mun saki sunna, sun san ba mu tare da taimakon Allah, to sai su far muna su yi ta kisa. Ko mun ɗaga hannu mun ci ya Allah ka sauwaƙa mana, bai sauwaƙawa, domin ba mu riƙe da gaskiya. Don haka mu zabura mu riƙi hadisan nan na annabi mai ta karatunsu. Dukkan wata shari'a ta duniya da lahira tana cikinsu. Don haka annabi ya zo ya karantar da alkitab da kuma alhikima, ita ce sunna. Wa yuzakkihim, sa'an nan ya tsalkake su daga bautar gumaka. Domin ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka, ya tashi aka haife shi garin Makka, ya tarar da suna bauta ma gumaka ko? Ba su da aiki sai bautar gumaka. Har ya girma a cikinsu yana ganin su suna bautar gumaka. An cika ɗakin Ka'aba da gumaka, an cika masallacin Ka'aba da gumaka, an kekkewaye garin Makka da manya-manyan gumaka, ƙauyuka ma da gumaka. Duk haka duka yankin Larabawa, duk inda ka je za ka tarar da gumaka ga suna an sassaƙa ana bauta ma. To annabi ya zo ne ya tsalkake su daga bautar waɗannan gumakan, ya karantar da su bautar gumaka ba daidai ba ce. Muna da hadisi wanda ke karantar da mu asalin bautar gumaka a cikin garuruwan ma gabaki ɗaya na Larabawa. Shi ina ne suka samu wannan bautar ta gumaka? Akwai wani mutum da ake kira Amru bin Luhai al-Khuzai, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutum na farko da ya kawo bautar gumaka a garin Makka. Lokacin mutanen Makka suna kan addini na gaskiya, kamar yadda malamai suke ambatawa. Yana cikin littafin Rahiqul Maktum cewa kana mu'azzamul Arab ittaba'u da'awata Isma'il alaihi salam. Mafi yawan Larabawa sun kasance can farko al'amari suna bauta ma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar da'awa ta annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Bayan wucewa lokacin annabi Ismail da kuma bayan wucewar shi, Larabawa mahi yawancinsu 90% ɗinsu suna bisa ga wannan da'awar ta annabi Ismail hina da ahum ila dini abihi Ibrahima, lokacin da ya kira Larabawa zuwa ga addinin mahaifin shi shine annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fakanat ta'budullaha wahdahu, ƙabilar ta Larabawa ta kasance tana bautar Allah shi kaɗai, hatta tala alaihimul amadu, har sai da lokaci ya musu tsawo, an ka ɗauki shekaru ɗaruruwa ko ma dubbai da wucewar annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wana su hazzan mimma zukiru bihi, sai suka mance da wani abu mai yawa, wani rabo daga cikin abin da aka karantar da su wanda aka yi musu wa'azin shi.
Wanda aka tunatar da su suka mance da wasu abubuwa na addini. Kun san 'yan adam muna da wannan. Idan tafiya ta yi tafiya, sai ka ga addinin nan da ake riƙe da shi zakyau, sai ga an saki wani ɓangare nashi, an ƙirƙira wani ansa, an yi menene, ga an dai jujjuyar da addinin. To haka suka aikata. Illa annahum, face cewa dai su sun tsayu akan tauhidi da kuma wasu daga cikin shari'o'i na addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hatta ja'a Amr ibn Luhai al-Khuzai, har sai da Amr dan Luhai, wanda ke ɗan ƙabila Khuza'a ne, ra'isul Khuza'a, wanda shine sarki shugaban ƙabila Khuza'a, wanda yake mutum na mai yawa alheri. Wa kana qad nasha'a ala amrin azimin, ya taso akan al'amari mai girma, min al-ma'ruf, na daga ayyuka na gari, wa sadaqa, da kuma sadaqa, wal hirsi, da kwadaitarwa, ala umuri dini, akan al'amura addini, ala umuri dini, akan al'amura na addini. Fa ahabbahu nasu, wannan yasa mutane suka so shi, domin ya saba ci a yanke raƙumi 100 a raba mutane nama. Ya saba ya je ƙasashen Sham ya yi fatauci na abinci, a shigo da raƙumi 100 a garin Makka, ya ce da raƙumman da abin da ke bisa gare su duka a rabe ma mutane. Idan an zo wajen ibada ta aikin hajji, ya yayyanka raƙumma, ya ce ga yana a ba da nama sadaka saboda Allah ga mahajjata, ya ƙara guzurin mahajjata, ya taimaka musu, waɗanda ba su da abin hawa ya ba su. Wannan irin al'amari ya sa mutanen Makka suka riƙa so ne. Wadanu lahu zannan minhum annahu akabirul ulama, har ya kasance suna biye da shi, kamar ma suna addini don shi. An gane, suna zaton cewa ai shine mafi girma ma daga cikin mallamai, wa fadilul auliya, da kuma mafifita daga cikin bayan Allah. To ana nan wannan mutumin yana ta aikata alheri. Summa innahu safara ila Sham, sai gashi ya tafiya zuwa ƙasar Sham. Fara'ahum ya abuduna al-awsana, sai ga ana bauta ma gumaka a can ƙasar ta Sham, wadda ita ce a yau idan mun fassara ƙasar Isra'il da ƙasar Palestine da Syria da wani yanki na Jordan da wani yanki na Lebanon. Haka dai ƙasar ta Sham ta jiya aka gugunta ta, aka yi ɗaiɗaiɗai da ita, wadda ƙasa ce da Annabi ya ba da labari abubuwa za su faru masu ban tsoro a cikinta idan aka dumfari lokacin kiyama. A cikinta ne ma musulmi za su laɓe ma Yajuji da Ma'ajuj bisa ga jagoranci na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma a cikinta ne za a kashe Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. To da ya zo ƙasar Sham, sai gare su suna bautar gumaka. Fasta hasana zalika, abin ya burge shi ko ya ga cewa abin kirki ne. Shi kam ya ga nau'in bauta wanda ya kai matuƙar gaya ga kyau, da haka yana ganin irin wannan alkhairin bari ya ɗauko ya kama mutanen shi. Ya yi wannan tunanin ne saboda ƙasar Sham ainihin ce ƙasar da aka aiko manzanni ko? Nan ne aka aiko manzanni, annabawa ga sunan su Annabi Isa duk nan suka tashi, wal kutubi, da kuma littattafai waɗanda aka saukar. Don haka sai ya nemi su bashi gumki, sai suka bashi wani gumki na zinari wanda ake kira Hubal. Ya ɗauka wannan gumkin, waje alahu fi jawfil Ka'aba, ya sanya shi can cikin ɗakin Ka'aba. Wada a ahla Makkata ila shirki billahi, ya kira mutanen Makka da su zo a yi ma Allah shirka, ya ce su bauta ma wannan gumkin. To annasu ala dini malikihim ko yaushe mai bai wanda basaraki mai ɗiba abi ne ya bai, mutane suna biye da shi. Wannan yasa tabbas suka bi abin da ya kira su zuwa gare shi, suka rungumi bautar gumaka. Fa ajabuhu, suka karɓa mishi. Summa lam yalbas ahlul Hijaz, sannan duka sauran mutanen garuruwan da ake wai ga Makka, garuruwan Hijaz, ba su daɗe ba suna jayayya har sai da suka sallama su ma.
An tabi'u ahla Makka, suka bi mutanen Makka ga irin wannan bautar. La'annahum wulatul bait, domin su ne mutanen Makka, su ne waɗanda suke da jibintakar ɗakin Ka'aba ko? Wa alul haram, kuma su ne ma'abuta harami na garin Makka. Don haka wannan ya sa mutane suka bi su. Daga nan fa sai aka shiga ƙirƙirar gumaka, aka ƙirƙirar gumkin Lata, gumkin Uzza, gunkin Manata, aka kai su garuruwa waɗanda suke kewaye da garin Makka. Aka cika masallacin Ka'aba da gumaka. Mutanen Makka suka shiga aiki na bautar gumaka kamar waɗanda ba su taɓa addinin Annabi Ibrahim ba. To a haka suka rayu, suna ta bautar gumakan nan, suna ta bautar gumakan nan, wanda har an samu waɗansu daga cikin mutane can ba a rasa ba waɗanda ke ganin bai kamata a bauta ma gumaka ba. Wanda daga cikinsu akwai wani bawan Allah da ake kira Zaidu bin Amr bin Nufail. Akwai Amr bin Nufail ko? Zaidu bin Amr bin Nufail, haka yake. Zaidu ɗan Amr ɗan Nufail, wanda mutum ne wanda lokacin jahiliya yake ta biɗar ya gane ina ne addinin gaskiya, ina ne ubangijin gaskiya. Ya shiga yawo uwa duniya, fanɗalaka, ya ci gaba da tafiya hatta ata rajulan minal Yahudi, sai da ya zo ma wani mutum daga cikin Yahudawa can cikin ƙasar Yahudu, domin shi bautar gumaka bata gamsar da shi ba, kallonsu yake yi. Ya ce, Allah Maɗaukakin sarki shi ya ba ku dabbobin nan, ya yi muku ruwan sama, tsirrai suka fito, kuka ciyar da dabbobin nan har suka girma, sannan kuma ku zo ku ɗauki dabbobin nan ku kai ku yanka ma gumaka waɗanda ba Allah ba. Ya ce to shi kan ko yankansa bai ci, tunda Allah ya kamata a bauta ma, shi ya kamata a yi ma yanka, amma kuma suna yi ma wasu bauta, kuma suna yanke dabbobi don wasu alloli ba don Allah ba, don haka shi bai tare da su. To kuma garin Makka babu inda zai na ya samu gaskiya. Don haka ya yi ta yawo duniya, bai ƙasar Sham, bai ƙasar Yaman, duk inda ya ji an ce ana addini zai je ya bincika ya ga ina ne addini na gaskiya. Allah bai albarkace shi da samun musulunci bayan an aiko annabi ba, domin tun kamin a aiko annabi Allah ya karɓi rai shi. Don haka cikin yawace-yawacen da yake yadda ya cimma wani Bayahude. Faƙala lahu, sai ce mishi, lalle ni ina son ka sanya ni cikin addinin ku domin in bauta ma Allah tare da ku. Bayahude ya ɗaga kai ya ce mishi daga ina, ya faɗa mishi daga nisa inda ya zo. Sai ce to gaskiya zan faɗa maka. Ya ce la udkhilaka fi dini, ba zan shigar da kai a cikin addini na ba. La udkhiluka fi dini, wallahi ba zan shigar da kai ba, hatta tabawwa'a bi nasibin min ghadabillahi. Idan ko har na shigar da kai to zaka koma da wani yanki na hushin Allah, domin mu Yahudawa mun canza addinin Allah, kuma Allah na nan na hushi da mu. To in kana son Allah ya fushi da kai, to ka zo sai in shigar da kai cikin addinin mu. Faƙala, sai ce to ai min gadabillahi afarru, daga hushin Allah ne na gudo. Na ga garin mu can Makka ana bauta ma gumaka, kuma na san Allah yana fushi da haka. Ne gudo kuma in sake faɗa cikin wani fushi? Ya ce a'a, ba zan yi ba. Sai je ma wani malamin Kirista, ya ce ina son ka shigar da ni cikin addininka. Ya ce to ni ma ba zan shigar da kai cikin addinina ba, hatta tabawwa'a bi nasibika min ad-dalala, har sai ka jiyo da rabonka na daga ɓata. Bi ma'ana idan ka shiga wannan addinin to akwai ɓata ciki ne, yi kaɗai ne muke yi, amma ɓata na nan cike ciki ne. Su dai Yahudawa ba ɓata ba ce, domin sun san gaskiya suka take gaskiya ko? To irin wannan shi ke kawo fushin Allah, fa ba'u bi ghadabi min Allah ko? Sannan su ne gairil maghdubi alaihim. Al maghdubu alaihim humul yahudu, wadalluna su kuma su ne nasara. Don haka sun san gaskiya suka take gaskiya, sai hushin Allah ya tabbatu gare su. Don haka duk wanda ya shiga addinin su Allah zai yi fushi da shi. Su ko nasara ba su san gaskiya ba, Yahudawa sun hurhura musu addinin. Suna bauta ma Allah ba tare da suna iya bambanta gaskiya da ƙarya ba. Don haka sai suka zamo ɓatacci. Ya ce to in kana son kai ma ka samu naka rabo na ɓata, to shigo addini na. Shi na dube shi Ya ce in shiga ɓata, ya ce to ai daga ɓatan ne nima nake magudu. Gudun da na yi na dawo nan na wurinka, ɓata ce nake magudu. Kun ga Yahudu da Nasara ba wanda yake akan gaskiya ko? Kuma su da kansu sun san da haka. Babu addini na gaskiya in ba addinin Musulunci ba. Yahudawa sun fi kowa sanin haka. Su Nasara jahilai ne, ba su sani ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A jiya ma akwai wanda ya musulunta nan ko? Wanda yana daga cikin addinin na Christianity. Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi da samun shari'a ya shigo addinin Musulunci. Wanda ya fito ne daga nisan duniya, yana buƙatar ya zamanto ya samu mafaka nan domin kada al'umma shi su halaka shi. To muka yi shawara cewa za mu nemi taimako ga al'ummar musulmi domin a samu mishi muhalli. Wanda ma jiya wani saurayi wanda ake kira Alhaji Zayyanu ya zo ya same ni gida, ya ba da nashi taimako mai girma, ya ce gashi nan a haɗa, har ma duk wanda yake wannan gurin ya ba shi taimako. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. To sauran jama'a sai su yi kwaikwayo da abin da ya yi, aiki ne mai kyau. To Nasara sun san da cewa addinin su ba addinin gaskiya ba ne. Don haka ya ce idan kana so ka samu naka rabo na ɓata, to shigo addini na. Shi na ya ce ai minar dalala a fero, daga ɓata nake gudu. Ya ce ni kan ba zan shiga ba. Yayi yawon duniya iya yawon shi bai samu inda zai samu addinin gaskiya ba. Sai da fa wani malamin Kirista ya ce mishi, shin kana da buƙatar in shiryar da kai zuwa ga addinin gaskiya? Ya ce wani addini ne na gaskiya? Ce dinu Ibrahima, shi ne addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To yana faɗa mishi haka sai ya ɗaga hannu faƙala ya ce, Allahumma inni ashhaduka, ya Allah ina kafa ka shaida anni ala dini Ibrahima, cewa ina akan addinin Annabi Ibrahim. Ya ce akan shi nake rayuwa, wa alaihi amutu, kuma akan shi nake mutuwa. Wanda har ya yi lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya bar duniya tun gabana a aiko Annabi. Domin ko Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq, wadda ita ce yayar Ummul Mu'minin Aisha, sannan ita ce matar Zubairu bin al-Awwam. Don haka mijinta yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, shine Zubairu wanda tuba shi Annabi ne. Mahaifinta kuma yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. An gane wannan? Sannan ƙanwarta kuma tana cikin 'yan aljanna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ta ita ma sahabiyar Annabi. Sannan ta haifi 'ya'ya waɗanda suke nagari, wanda daga ciki akwai su Urwa bin Zubair ko manyan malaman Musulunci. To wannan Asma'u bintu Abi Bakarin ta ce, ra'aitu Zaid ibn Amrin bin Nufail, ta ce na ga Zaidu ɗan Amr ɗan Nufail ƙa'iman yana tsaye, musnidan zaharahu ilal Ka'aba, yana wanda ya jingina bayan shi ga ɗakin Ka'aba. Ya ƙula yana cewa, ya ma'ashara Quraish, ya ku jama'a Qurayshawa, wallahi ma minkum ala dini Ibrahima gairi. Yace babu wani wanda yake bisa addinin Annabi Ibrahim cikin ku in ba ni ba. Wa kana yuhyil mau'uda, ya zama yana rayar da wadda ake jefewa. Mun san Larabawa idan sun haifi 'ya'yansu mata jefewa ake yi ko? Da an haifi yaro ana dubawa aka ga mace ce, sai kaga kowa ya ɓata rai ana tsuki, idanu sun yi jajir, kaga uban yaro, uba na kuka, uwa ma na kuka. Me yasa aka haifi mace? Ba su son 'ya'ya mata, sai dai a haifi ɗa namiji. Banda cewa mace ta haifi su, ko mace ya aura ya haifi ɗiyan ko? Amma ko bai son 'ya'yan mata. In Allah ya ƙarar da mata, to wa zai ci gaba da haihuwa? Sannan wa za su aure idan Allah ya ƙarar da mata? Kun ga sha'ani ne na jahiliya ko? Idan ma yaro ya je faɗin haihuwa, me aka samu? Ya ce ɗiya, to in uban na kusa icce ɗaya zai biɗa sai ya buge shi. Kun ga ya daidai da ɗan Najeriya ko?
Sai dai mu kaga ba mace ba, ba namijin ba. Wani masu ba da labari sun ce wani malamin makaranta ne aka rugo da gudu aka faɗa mishi matar shi ta haihu. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana faɗa mishi sai ga wani yaro ya rugu an ce ɗa yaro, sai ce alhamdulillah. Kun ga yana tsoron ragon suna da sauran kayayyaki ko? Wani kuma ya je ganin ɗan da aka haifan mishi, matar ta sauka lafiya, haihuwar farin ce a gidansu, sai aka runguma mishi jariri. Ya duba haka sai ga jaririn na kuka na shure-shuren ƙafafu. Shi na yake ce ma jaririn, kai ka kuka ko ni? To su mutanen Larabawa sun kasance ba su son a haifan musu ɗiya mace. Da an haifi ɗiya mace, to za su kama ta su turbuɗe su kashe ta, shi kenan. Na taɓa ba mu labarin wani daga cikin sahabbai ko wanda yake kuka abin da aikata lokacin jahiliya. Yana da wata ɗiya mace da aka haifan mishi. Yana ɗiyan nan tana tsananin son shi har ta fara tasawa. Da duk ya shigo gida ta rugo tana baba baba ya dawo, baba ya dawo. Ya ce ran nan tana ruguwa ta tarbe shi sai halin na jahiliya ya motsa. Ya ce yana dibawa sai ga wata rijiya kusa, tana zuwa sai ɗauke ta kawai jefa ciki. Ya ce ƙarshen abin da na ji tana baba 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 har ta daina. Ya ce na kama gabana na. Ya ce to duk lokacin da na tuna da wannan abin sai na ji duniya ta min ba daɗi. To wannan Zaid bin Amr bin Nufail yana daga cikin mutanen da ke zaune garin Makka. Idan sun ga ka ɗauko ɗiya za kana ka turbuɗe, sai ce ka tsaya, yana so a rayar da ita. Sai ce idan kana so ka kashe ‘yarka ne, to ka kawo ta, ni zan riƙe ta, zan ɗaukan maka ɗawainiyarta, ba sai ka riƙa ta ba, zan ɗaukan maka duka ɗawainiyarta. Ya riƙi wannan ɗiyar ya ci gaba da abin nan nata. Idan ta zama ‘yar budurwa, fa iza ta ra'ara'at, idan ta zama ‘yar budurwa, ƙala li abiya, sai mai san uban nashi ya ce in shi ita da fa'atuha ilaika, in kana so zan baka ita, in ko baka so ka faituka mu'nataha, wato zan isan maka ga nauyinta, ba sai ka ɗauka ba. Haka yake. Don haka duk ɗiyan nan da ake turbuɗewa, da ya ga za a turbuɗe su sai ya amsa ya kai gida, shi zai tare nan su har su girma, sai ya kai ma uba ya ce in kana so gata, in ba ka so kuma sai ya riƙa ma. Kaga wannan lokacin za su amshe ɗiyar, su je a yi buki a samu su riki ko ya kawo raƙumma ya kawo komi, amma niyyar su su kashe ta fa, ya karɓe ta. Haka yake ta yi, ayyuka alkhairi kawai yake aikatawa har Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi wafati. Akan haka ne ɗanɗan shi Sa'idu bin Zaid, wanda ɗanɗan shi yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Rasulallahi, mahaifina fa ka taɓa ganin shi, ka ga aikin da ya aikata, kuma ka ji labarin shi na alkhairi da ya same ka. Don haka dai akwai shaida cewa yana bisa addinin Annabi Ibrahim, millatu Ibrahim ko? Don haka fastaghfir lahu, ina neman ka neman mishi gafara Allah. Faƙala, sai Annabi ya ce na'am, ya ce haka ne, ai innahu yub'as yawmal qiyama ummatun wahida, za a tayar da shi a yinin kiyama yana matsayin al'umma ɗaya. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ambaci Zaidu bin Amr bin Nufail a kusa gare shi, shi na ya ce ai innahu, ya ce huwa ummatun wahida yawmal qiyama, Allah zai tayar da shi a matsayin al'umma guda a yinin kiyama. Kamar an tara mutum 1000 ko mutum 100,000 su ne al'umma ɗaya ko? To duk irin rabon da za su samu na aljanna gobe kiyama, to shi za a bashi. Don haka in za a bashi aljanna ba za a bashi ta mutum guda ba, ta al'umma guda za a bashi.
Da haka kun ga sarki ne daga cikin sarakunan aljanna kenan. To haka al'amarin shi ya kasance. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsalkake mutanen Makka da sauran Larabawa daga sauran ibadodi na shirka ko? Haka ma da al'adodin da suka biyo bayansu na al'ummomi daban-daban waɗanda aka yi na shirka. Nan Ɗan Fodiyo ya faɗa da shirka ko? Da al'amura na tsafi da makamantansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsabtace mutane, ya tsalkake su daga waɗannan abubuwan. Kun ga addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi gabaki ɗaya Allah ya karɓa ta. Ya ce, "Innaka antal azizul hakim." To ko yaushe addu'a idan aka yi ta ana son a kira sunan Allah cikinta. Daga cikin asma'ullahi husna, sunayen Allah masu kyau. To sai Annabi Ibrahim ya rufe da Al-Aziz, Allah mabuwayi ne. Ko akwai wanda ya buwayi Allah? Al-Hakim kuma wanda yake mai hikima ne. Don haka duk lokacin da mutum ya ɗaga hannu ya yi roƙo, idan ya ambaci sunayen Allah cikin wannan roƙon, to ya yi ma kanshi albishir da cewa babu shakka Allah ya karɓi addu'ar shi. Ma dama dai bai roƙi abin da Allah ya haramta a roƙa ba. Akwai addu'o'i masu yawan gaske waɗanda ya kamata a ce bisa ga irin wannan gaɓar an karantar da su. Idan kana da buƙata, ga addu'o'in da za ka karanta. Har ma cikin tambayoyin da ake ta turo muna, ana turo muna tambaya, "Malam, kai mu da Allah ai muna addu'a, Allah ya ba mu hali mu yi aure." To da an baka wannan addu'a, in Allah so in ka karanta, 'yan watanni kaɗan kana ganin ka an kawo maka mata. Haka ma mata masu neman miji, su ma idan suka karanta, da yadda Allah ba da jima ba Allah zai kawo musu miji na alkhairi wanda za su aura. Ɗan kasuwa ne mai son kasuwanci shi ya bunƙasa, duka dai Annabi ya karantar da mu. Haka ma ɗalibi mai son cin jarabawa. Sai dai idan ana son cin jarabawa ko ba kwance za a yi ba, sai an yi karatu ko? Sa'annan sai a rufe da addu'a kenan. An gane? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna da tambayoyi masu yawan gaske ko masu muhimmanci, wanda jiya akwai tambayar matar da ta ce mijinta bai ba ta haƙƙinta, bi ma'ana bai ba ta kulawa ta aure sosai, wanda ya sa tana tare da wani yaro ko? Ta wajen karatunmu na Nasa'i an taɓa turo mana tambaya mai kamar haka, wanda yaro ne saurayi, yayan shi ma'abuci yawan tafiye-tafiye ne, mai hali ne, ya yi aure yana da mata. To idan ya tafiya wa zai zauna gidan? To sai uwar tasu ta ce ba ta yadda ƙanan matar ya zauna, domin za su haɗa kai su cinye arzikin ɗanta ne. Don haka sai dai ƙanan mai gidan ya zauna. Yana zaune cikin gidan nan, yau da gobe matan nan sai ta fara nuna mishi alaman tana neman shi. Daga ƙarshe sai gashi ta ruƙe shi cikin ɗaki da daddare, yana kwance sai ta kunna fitila, sai ga mace ta zo mishi tsirara. Ta ba shi zaɓi, in ma dai kai lalaci da ni, in ma kuma in hargitsa gidanku, domin ko zan faɗa ma yayanka in ce wallahi ka zo nema na, da ƙyar Allah ya kuɓutar da ni. Da daren nan sai in fita da gudu in aza kuwa, mutane su zo su kawo maka farmaki. In ko ka yarda da ni, kaga ga makullin mota, zan baka ka riƙa fita, kuma gwargwado ɗan abin da kake nema duka zan riƙa baka. Ya ce ya aminta da buƙatar ta, har suka waye gari suna aikata haka ɗin, ya zama musu ruwan dare. Ta ba shi makullin mota da komai, ya je jami'a ya dawo, ya yi mi, ya yi mi da sauransu. To idan ya dawo gida ya ce ma mama shi zai baro gidan, sai mama ta ce a'a, ba zai bari ba. Kuma shi bai iya faɗa mata ya ce ga abin da ka faruwa. Kuma shi dai yanzu ya gaji da aikata wannan abin, Domin yana ji a zuciyar shi har dai in ya ga yayan nashi ya ji ba daɗi irin kyautatawar da yake mishi, shi kuma ga sakamakon da yake mishi. Don haka ƙaƙa zai yi in ya zauna fa dole sai ya lalacin nan da ita. In ya bar gidan ya koma gida ya zauna, mahaifiyar shi kuma ba za ta yadda ba, za ta faɗa mishi kalmomi mara daɗi, ko matar tana iya ita ma ta faɗa mijinta wasu kalmomi. Kuma gashi motar za a amshe mota, kuma yana tsananin ƙin kada ‘yan uwan shi samari su gan shi yanzu bai da mota. A lokacin da ya mini na ce mishi ya kwashi ya nashi ya nashi ya je ya cika fom A biyu ya koma makaranta. Kun ga an huta. In dai bai nan ba, sai yana nan ba to bai ma nan, sai a bi wani mai zama can gidan. Sannan su kuma iyaye ai musu wa'azi da cewa su riƙa fa kula da dokokin Allah cikin al'amura. Yaro saurayi da matar yayan shi a haɗe su su biyu cikin gida ba kowa, akwai matsala, domin komai na iya faruwa. Wanda duk laifin nan fa ba shi kaɗai za a rubuta mu zunubi ba, ba matar ɗaya za a rubuta mu zunubi ba, duk wanda ke da hannu cikin wannan laluran yana da zunubi wanda yake mai girma. Duk laifin da ya kai ga musulunci a ce a jefe mutum ko kun san ba ƙaramin laifi ba ne. Yadda musulunci bai son ya ga jinin ɗan adam ya zuba, don haka fushin Allah ne da azaba mai girma a gobe kiyama. To haka ma mazaizai ya kamata su riƙa ba matansu kula irin wadda ya kamata. Ka aure yarinya budurwa, kai ka kama hanya ka bar gari, ka bar ta ga samari suna kai da komo gabanta, kaga babu mamaki wani abu na iya shiga. Idan wani abu ya shiga fa kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Inda kake tafiyan nan me yasa ba za ka iya ɗauka ta kuje ba? Ya zan koda ba ta tare can dindindin ba, aƙalla dai idan an ɗauki wani lokaci takan je ta ganka ta dawo ko? Sannan batun cewa shin in ta tuba ya za ta aikata, to wannan ta tsaka ce mai wuyar sani har wa yau wajiya. Domin in ta tuba ta je ta faɗa mishi, kuna ganin abin da zai faru alkhairi ne? Zai aminta? Kun ga zai yaɗa ma duniya, zai kuma saki ta. To wadda ta kasa ya ɗan yi tafiya, ta kasa ta jure ta yi haƙuri ya dawo, in aka sake ta ta koma gida fa, ta zauna ba mijin ma gaba ɗaya. Kun ga min babu aula ta aikata abin da take aikatawa ko? Haka ma na biyu, duk wanda ya ji labarin an ce da mijinta ta yi lalaci a kan lalaci aka sako ta, me kuke zato? Na uku kuma, ‘ya'yan da ta haifa idan akwai ‘ya'ya, shin ya al'amarin zai kasance ga uban nasu? Kun ga zai fara zargin cewa anya ‘ya'yan shi ne ko ba ‘ya'yan shi ba ne. An taɓa irin wannan rigimar, ɗan ɗaya biyo direba, uban ya aza fitina, wallahi ba ɗan shi na ba, ɗan ɗan direba ne. So kun ga akwai matsala, akwai lum'a cikin wannan al'amari. In ta kama bakinta kuma ta kama baki akan al'amari mai girma, domin shi ko mijin nan ba ta biya shi haƙƙin shi ba. Kun ga ko ina dai ta jefa kanta cikin fitina, wanda ni amsar da zan bata iya abin da na sani, sai a binciki sauran malamai cewa ta faɗa ma mijin abin da ya faru. Duk abin da zai faru gare ta ya faru gare ta nan duniya, ba sai an tafi lahira ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.